أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin faɗowa daga manara, amma kuma bayan mutum ya faɗo ya faɗa rijiya ne, bayan ya faɗa rijiya kuma bai samu hitowa a cikin rijiyar ba. Can babin da muka haɗa shi da mafarkin rushewar manara, mun zo mun fassara mafarkin watan faɗowa daga manara izuwa watan rijiya. To amma shi wannan bambancin abin da ya sa muka keɓance shi kaɗai, wannan ya faɗo daga manara zuwa rijiya amma bai fita ba. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 413, babi na 11, babi da yake magana akan masallaci da mihrabi da manara da majalisin zikiri. Yake cewa duk wanda ya ga ya faɗo daga manara ya faɗa rijiya amma kuma bai fita ba, abin da yake nunawa zai auri wata mace kyakkyawa mai addini, sunanta ya tafi nesa, amma kuma mai lallai yana nuna cewa haƙiƙa akwai matsala gagaruma, don za ta zama mai bala'in tsiwa. Allah zai ɗora ta a kansa, za ta zamanto tana gwara kansa sosai, amma ba yanda zai yi. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.